Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya, a gida da ko'ina dole a kai uwa gaba. Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an sara gatari. Dan mahaifiya an aiwatar da wurwuri, mai bin mahaifiya ba za ya canji ba. Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya.
Ƙawata, kin san me yasa na ƙara kiran ki?
A'a.
Abubuwan da matan nan take yi fa har yanzu bai sauya zani ba.
Ki ce har yau bata daina miki abin da take miki ba.
Har yau, kullum da sabon tsari da sabon doka.
Kuma kika zauna? A ya kamata dai ki nemo mafita.
In ina da wata mafita zan kira ki ne? Ai ban da mafita shi yasa na kira ki.
Gaskiya kam mafita ku akwai ta.
Allah ƙawata.
Ai akwai wani malami sunan shi baka kuskure, idan yi maka aiki kamar yankan wuƙa.
Allah ƙawata, da gaske?
Wallahi za ki ga yadda za ta yi a cikin gidan nan. Ai kawai idan kika shirya ki min magana mu tafi.
Ni fa kin gani nan a shirye nake ko yanzu mu tashi mu tafi.
A to haba, me kike ci na baka na zuba? Ai za mu je, ke dai ki sa ido ki kallo.
To shikenan, ba damuwa ƙawata, in dai ke ne ai bana jin ki.
Ha, ke ma kya faɗa, ai kin san ni.
Ba wasa ƙawata.
Mama, kin san wani abu da na ji wannan yarinyar ta yi ya matuƙar ɗaure min kai kuwa? Wai in gaya miki na ga wata ƙawarta ta zo simi simi simi, in gaya miki tana tafa zungui zungui kamar mutuniyar arziki. Wai da ta zo, in gaya miki mama, ban tsinkaye zancen su ba, wai sai cewa ta wai tana bata shawaran ai kai ki gidan boka. Wallahi baki ga yadda abin yayi matuƙar tsimani ba. Da tsikar jikina ta tashi tun daga sama sai da ta zuba har ƙasa. Wai ke za a ɗauka fa a kai gidan boka, mama?
Yarinyar nan bata san ni wace ce ba. Ai ni Hajiya Zara kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Wallahi.
Bata san ni bane. Zan yi maganinta.
Ni ma dai haka na gani, shi yasa na ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Mu barta ta ɗauka ta yi wasa da ita, idan ta ƙona ta sai ta tantance.
Zan yi maganinta.
Ai ko dai mama ya kamata ki ɗau mataki. Saboda ni dai gaba ɗaya ko dan ma in ma sun yi ma ba zai yi tasiri akan ki ba. Ai mun riga mun ci dubu sai dai ceto, babu wanda ya isa ji wai kulle kullensa da barbaɗe barbaɗensa ya mana tasiri ko mama?
Shirinki. Na san ta inda zan bullo mata.
Yawwa mama.
Da ni take zancen.
Wallahi.
Zan yi maganinta.
Shi yasa nake yin ki momi.
Tana wani tafiya figai figai sai ka ce kazar mayu.
Su je su yi asarar kuɗi kawai mama za su yi, insha Allah babu abin da zai samu min ke sweet mommy.
Shirinki kawai.
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya, a gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba.
Ye? Hamshakiya mandiya masu gida.
Haka za a gamma ayye, haka za a bar mu ayye, haka.
Don ubanki ne kike ma waƙa?
Yanzu fi sabilillahi hajiya, yanzu ban yi da ke ba kawai ki ce da ke nake har da zaki. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zan sheme ki wallahi.
Yanzu ni ban da ikon in yi waƙa ma yanzu a gidan nan sai ya zama wani abu.
Ka ga min mara kunyar yarinya?
Mutum da gidan shi amma a ce wai bai da freedom da zai sake? Haba.
Gidanki ko gidan ɗana?
Amma ni ma ai gidana ne, Hajiya.
Ka ga min mara kunyar yarinya?
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba.
Ye? Zan yi maganin ki. Da ni kike zancen. Amu alaikum alaikum salam. Lafiya kalau, lafiya kalau. Lafiya lau, lafiya lau. Binta, Binta. Ashe daman ƴakkun nan ba ta da tarbiyya. Kuka yi min lulluɓin biri. Wai ni yarinyan nan za ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana min habaici? Ke kanki aikin sani. Kowa ya karo da ni wallahi sai ya kifa. Ke kanki kin sani. In kika yi karo da ni abun ba daɗi.
Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an sara gatari. Don mahaifiya an aiwatar da wurwuri, mai bin mahaifiya ba za ya canji ba.
Na ga take-taken ki na cewa kanki na rawa. Kin san waye ni kuwa?
Allah ko? Kina min bayanin ko ke wace ce, ni kuma zan baki bayanin ko ni wace ce a cikin gidan nan.
Allah ko?
Ina so ki gane, ke karamar alhaki ce a cikin wannan gidan. Ke baki kai kowa ba, kuma ni matsayina ai a buɗe ke. Ni ce mai shimfiɗa iko kuma 'yar gidan mai mulka cikin wannan gida.
To ai ki bari sai kin je gidan mijinki. A nan ne zaki iko, ba wai ni da nake gidan mijina ba. Kin gane ai.
To ai fankan fankan ba ta kilishi. Da a ce ban san yadda aka yi aka shigo cikin gidan mijin ba, kuma ban san yadda aka yi ake so a zauna a cikin gidan mijin ba, da sai ki sanar da ni wannan darasin naki. Amma a yanzu zan iya cewa kin makaro. Saboda ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Ki daina yin shuka akan idan makwarwa. Dukkan wani motsinki da dukkan wani abu da ke kulawa a cikin gidan nan, to wallahi na san shi a tafin hannuna kike. Ke bara sanar da ke wani sariwa da baki sani ba. Da batun zuwa gurin bokanki, da batun kulle-kullen son da kike yi ki mallaki mahaifiyata, ke da duka wasu makarraban abubuwan yaƙin ki da ke so ki kwanta cikin gidan nan, to na sani kuma akan ido na kike aikata su. Dan haka a tafin hannuna kike.
Ikon Allah. Abin har da sharri.
To ke har wace ce ma da zan miki sharri? Dakata!
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba.
Lalle wannan yarinya abin nata yana nema ya wuce. Ni bata raga min ba, ke ma bata bakki ba. Amma bari zan yi maganin ta. Ai shi zai zo ya same ni.
Ni kaina mama wannan abin nata ya riga ya ishe ni. Wallahi wannan yarinyar ta riga ta ishe ni. Wai ya za a ce ai yarinyar nan ce za ta dinga shimfiɗa mana dokan da ta ga dama a cikin gidan nan, kuma dole a ce a haka za a bi ta? Gaskiya hakan ba zai yi ba. Kuma wallahi ma duk laifin yayi ne. Ya za a ce idan da ya nuna mata mahimmancin ki a matsayin mahaifiyarsa, kuma ni ma ya nuna mata mahimmanci na, da ba za ta taɓa yin wa'annan abubuwan da take yi ba. Amma duk yarinya an riga an saka mata mara.
Kwantar da hankalinki. Ni na san yadda zan bullo ma wannan lamarin. Zan yi maganinta. Da ni take zancen. Ai karen bana maganin zoman bana.
Gaskiya dai mama ya kamata a ce kin ɗau mataki da wuri. Yau ta ɗaga hannu tana nema ta mare ni. Idan aka bar ta gobe me ake tunanin za ta iya yi? Gaskiya ba zai yi ba. Wallahi ni dai mama na gaji. Ba zan iya zuba wannan ƴar yarinyar ido tana min abin da take so a cikin gidan nan ba. Sai ka ce ba gidan ubana ba. Haba.
Da ni take zancen.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Khadija. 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 Magana nake miki ba.
Wai kai maganan ka mana, ba kunne bane ke ji?
Me ya haɗin ki da Saratu? Har ta kai ta kawo zaki mare ta.
Yanzu na zuciya mama take faɗa mini kun samu saɓani da ita.
Tambaya ta ka zo yanzu kana yi ko kuma tuhuma ta?
Tambayar ki nake, kuma so nake ki bani ansa.
To ai ƙanwan kai kamata ka je ka tambaya ba ni ba.
Kin ga, dan Allah dan Annabi. Ni kwanciyar hankali nake so a gidan nan, ba tashi hankali ba.
To ai zaman lafiya yana wurin ƙanwanka da mahaifiyarka. Ita ya kamata ka samu ka je ku zanta da ita ba ni ba.
Haka kika ce ko?
Haka na ce.
To shikenan. Haka kika ce ko?
Masu haƙuri suke more jinkiri ko da sasari.
Aikin banza, aikin wofi.
Dan mahaifiya an aiwatar da wurwuri, mai bin mahaifiya ba za ya canji ba. Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya. A gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba.
Rikicin duniya.
Akan na baku kunya, to gara Allah ya ɗauki raina.
Kai ne shaidanin ko?
Allah ya fi ka, ya fi ubanka. Billahi lazi kwaguntan icen wuta ne kai baka isa ba.
Ni nake maganin ɗa da uwa, ba a sai an saba. Daga ni sai ɗana tandal, sai mata ta saude. Ya zama ki huta, ki dafa mana tuwo, mu cinye shi.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Akalla yanzu a garejin nan shekara ka 3 kana garejin nan, daidai da noti baka iya kwanciya ba.
Masada ne wa.
Ba wani zancen masada da Allah malam.
Ni ɗan iska ne.
In kai ba ni ne ɗan iska ke.
Dama na fahimci wani gaba ɗaya an tsane ni a duniyan nan.
Ni za ka mara?
So what?
Kuma wallahi sai na mallake ka.
Abubuwan da ke mu ya ishe ni.
Yusuf, me yasa wai baka da tausayi?
Call me a doctor. Call me a doctor.
Na rantse da Allah sai fasa kwai kowa ma ya a cikin gidan nan.
Rikicin duniya.